Masu bibiyar mu a wannan kafa ta Current Analysis a dandalin YouTube, barkamu da wannan lokaci, da fatan mun same ku cikin koshin lafiya. Wannan dai tasha ce da ke kawo ku sharhi akan manyan labarai da ke faruwa daga sassa daban-daban na duniya. To, a duk ranar 29 ga watan Mayu na kowace shekara ake bikin ranar dimokuraɗiyya a Najeriya. Yau za mu kalli batun siyasa ne ta ɓangaren dimokuraɗiyya ɗin, inda gwamnatin Najeriya da wasu gwamnoni a Najeriya har ma da gwamnatin Kano suke cika shekara ɗaya cif da fara mulki. Za mu kalli shekara ɗaya da gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta yi a gwamnatin Kano, wanda kuma za mu duba a kan irin ayyukan da gwamnatin ta yi da kuma inda ake ganin akwai buƙatar a ce an ƙara himma, inda kuma a tare da ni akwai mai sharhi akan harkokin yau da kullum kuma ƙwararre a fannin siyasa, wanda za mu tattauna da shi akan wannan batu. Da wannan nake gabatar da kai, kuma zan so ka yi mana tsokaci a dunkule, ya kake ganin irin ayyukan da gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta yi a wannan shekara ta farko da gwamnatin ta yi akan mulki?
To madalla, masu bibiyar wannan kafa ta wato Current Analysis, fatan ana cikin ƙoshin lafiya. A shakka babu, kamar yadda ka faɗa ko ka buƙata batu ko kuma tsokaci dangane da kamun ludayin gwamnatin jihar Kano bisa jagorancin Gwamna Abba Kabir Yusuf a daidai lokacin da ake magana cewa sun cika shekara ɗaya a kan karagan mulki. A batu ne kusan da za mu kalla ta fuskoki da dama. Batu ne dai na farko da za a iya kalla cewa gwamnatin ta yi abin da ya kamata a wasu ɓangarorin. Abu na biyu kuma, gwamnatin tana fama da wata ɓaraka ta cikin gida da ta gaza kawo ƙarshen ta tsawon shekara ɗaya. Abu na uku kuma, irin tarin ƙalubalen da yake gaban gwamnatin amma kuma ta gagara ta kawo ƙarshen shi. Mu fara da batu na farko. Batu na farko da nake maganar cewa gwamnatin ana ganin ta samu nasara a kai, mu fara da ɓangaren da ya shafi ɓangaren ilimi. Shakka babu, ga dukkanin wanda zai iya kallar wannan gwamnati zai iya bata maki, ko da ba da yawa ba makin, ba don komai ba sai duba da yadda na farko dai kaga batu dangane da ganin cewa ilimi ya dawo cikin hayyacinsa, wannan gwamnati a shekara ɗaya ta yi abin da ya kamata. A irin haka ne muka ji da gwamnan ya sanar da ci gaba da amfani da tsohon tsarin nan da gwamnan Kano da ya gabata, wato Abdullahi Umar Ganduje, ya bijiro da shi na cewa ilimi kyauta ga ɗaliban makarantun firamare da kuma makarantun sakandare. Wannan gwamnan da ya zo ya ɗora a kan wannan, kuma shakka babu ya yi matuƙar tasiri a wajen ɗalibai. To kuma inda gwamnan ake ganin cewa ya ɗan samu ƙalubale shine akwai jarabawa da akan yi ta qualifying ga ɗaliban da suke makarantar sakandare babba, aji na biyar kenan za su tafi aji na shida. Suka rubuta wata jarabawa da akan samu masu ƙoƙari daga cikinsu, gwamnati takan ɗauki nauyin biya musu kuɗin da za su rubuta jarabawar da za su rubuta bayan sun zo kammala makarantar sakandare kenan, wato jarabawa ko dai NECO ko kuma WAEC. To a wannan karan ana ganin babban ƙalubale ne da tun da jihar Kano take ba a taɓa samun lokacin da aka faɗi ko ɗalibai suka faɗi a wannan jarabawa irin wannan lokaci ba. To mu kalla batu dangane da wani ƙarin ci gaban da ake gani ita wannan gwamnati ta samu a baya ga cewa ɗaliban makarantun firamare ko na sakandare su yi karatu kyauta. Ana ganin cewa kaɓakin Gwamna Abba Kabir Yusuf bai tsaya a iya nan ba, domin kuwa sai da ya dangane har da ɗaliban makarantun gaba da sakandare. Su ma an ga yadda gwamnan a shekararsa ta farko ya sanar da rage kaso 50% na kuɗin da ɗaliban suke biya. Ma'ana, idan ɗalibi yana biyan aƙalla ₦100,000 a matsayin kuɗin rijista a makaranta, yanzu Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce an yafe masa, zai koma biyan ₦50,000. Wannan ma ana ganin sa a matsayin babban ci gaba kuma wani abu da zai taimaka wajen ganin ilimi ya samu kaiwa zuwa ga inda ya kamata. Sai kuma mu kalla zuwa ga ɓangarori da dama, kamar dama na ce.
Ce akwai inda aka samu ci gaba, akwai inda ake gani tamkar ƙalubale. To kalubalen da wannan gwamnati kusan baya wuce batutuwa da suka shafi al'ummar jihar kai tsaye. Misali, makalla matsalar ruwan sha. Matsalar ruwan sha, ga duk wanda ya kwana ya wayi gari a jihar Kano ya san cewa ko da ba a yi bayani ko kuwa a tsokaci dangane da wannan matsala ba, unguwanni da dama ne suke ci gaba da fama da wannan ƙarancin ruwa. Kuma wannan matsalar ruwa ba wai a iya wannan gwamnati ta fara ba, tuntuni a baya wannan matsala ta fara. To amma me ta fi kamari a wannan lokaci, kuma ana zargin cewa ma akwai 'yan adawa da sukan yi amfani da damar wajen ganin sun shiga tare da ƙara rura wutar rikicin cewa babu ruwan a jihar Kano. To wannan kusan ana ganin cewa har kawo yanzu gwamnan ya kamata a ce ya yi abin da ya kamata domin samun mafita, duk da dai an ga yadda gwamnan ya bayyana cewa zai yi abin da ya kamata ko kuwa yana yin abin da ya kamata wajen ganin matsalar ruwan ta samu kawowa zuwa ga matakin da ya kamata a ce an kawo, wato dai a samar da kayan aiki musamman a matatar ruwa ta Tamburawa, sannan da sauran gidajen ruwa da ake da su da sukan baiwa al'ummar Kano ruwan sha. So wannan kusan waɗannan kaɗan ne daga cikin irin abubuwan da za a iya tattaunawa dangane da riba ko faɗuwa ga gwamnatin jihar Kano a tsawon shekara ɗaya. Na ga idan aka ci gaba da biyo mu, duba da yanayin lokaci, a gaba ta gaba sai kuma mu ɗora.
Ma iya yin tambaya da cewar ina gwamnatin Abba Kabiru Yusuf ta dosa daidai lokacin da ake bikin cika shekara ɗaya da fara gwamnatin a Kano, sai kuma gashi wata dambarwa ta kunno kai a masarautar Kano, inda gwamnatin Abba Kabiru Yusuf ta dawo da Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano, da kuma yadda aka samu umarni daga kotu cewar har yanzu Aminu Ado Bayero shine a matsayin sarkin Kano, wanda dai a yanzu sarakuna biyu ne suke mulkin Kano. To ya kake kallon mai da hankalin gwamnatin Kano akan wasu ayyuka ko kuma tsuke tunaninta a daidai wannan lokaci akan abin da ya shafi dambarwar masarautar Kano?
E to, shi ma kuma kaga wannan batu batu ne da yake da matuƙar ɗaukar hankali, kuma batu ne da yake ci gaba da sanya damuwa a zukatan wasu daga cikin al'ummar Kano. Amma kamar yadda na faɗa, duba da yanayin lokaci, mu tara a episode na gaba, in ya so sai mu faffasa abin duba da yanayi na lokaci.
To muna godiya ƙwarai da gaske, babban mai shirya kan harkokin yau da kullum da muka tattauna akan ranar dimokuraɗiyya da kuma cika shekara ɗaya cif da fara mulkin gwamna Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan Kano. Idan an ci gaba da bibiyar mu a wannan kafa ta Current Analysis a dandalin YouTube, za ku ci gaba da samun sharhi akan manyan labarai da ke faruwa daga sassa daban-daban na duniya. Mun gode.